Jama'a, ku saurara ku ji, wallahi tallahi malam yana magana. Kuma ina so idan malam ya faɗi gaskiya, to ka rubuta ma a ƙasan comment ka ce malam gaskiya ya faɗa. Ku saurara ku ji, kuma ka tabbatar da kayi sharing.
Mu 'yan ɗariƙa ne. In mutum ba ɗan ɗariƙa ba ne, ubansa ɗan ɗariƙa ne. Kuma an ɗaura auren uwarsa da Salatul Fati. Kuma da ba don ubansa ɗan ɗariƙa ya haife shi biki da dama baya addini. To amma yanzu ya bari, ba ya bar ɗariƙan ba. To yanzu shi ɗan ɗariƙa ne. A ranar Siffin akwai wani ya to ko mutum ya kira kansa Shi'a ko ya kira to ko mutum ya kira kansa Shi'a ko ya kira kansa sunna ko ya kira kanshi musulmi ko ya kira kansa ko menene, inda shi azzalumi ne, shi menene shi? Azzalumi. Khalas. Ba sunansa musulmi ko ba musulmi ba, sunan shi kuma Shi'a ko sunna ba, sunansa azzalumi. Shi ya da Shi'a ne ko sunna? Ka san wasu wani shi ba da wa'annan mutane ba san ko sun daina wa'annan maganganu. Ka san ta maganganu wani lokaci sai ka ɗauka ma an daina yin magana, kawai sai ka ga wani wawa ya irin wannan magana. Suna cewa wai ai Shi'a suka kashe Imam Hussein. To me ma'anar Shi'a? An ce maka kabila ce? Kabila ce sunanta Shi'a? Akwai wata kabila sunanta Shi'a? Wani mutanen wani gari ne sunansu Shi'a? Shi'a ba kabila ba ce, ba gari ne ba. Kuma ko ce aƙida, aƙida, to aƙida ne. Kun gane? Ma'anar shi a magoya ba. Lokaci wanda suka gayyato ku sai wai ai gashi su suka gayyato shi a matsayin, to na ji haka da suka gayyato su a matsayin mene suka gayyato shi? Sun gayyato shi a matsayin suna goyon bayan sa ne ko? To da suka kashe shi suna magoyan bayan sa ne? Suna goyon bayan wane? To Shi'atu Yazid kenan. Kai ma da kake wannan magana kana kasance masa, kai ma Shi'atu Yazid din. Kowa ma yana da shi. A ranar Siffin akwai wani ya fito daga ɓangaren Amirul Mu'minin alayhi salam, ya shiga fagen fama, sai yana rajizu irin taken nan, sai yana cewa shi'atu Aliyin shi'atu Rahmani wa shi'atu fulani shi'atu shaitani. To ni ba ci fulani, na san fulani, na shurfi ne ba kada ce na zagi sahabi. Shi ya faɗi sunan fulani, ni ne ya ce fulani. Shi'atu Aliyin shi'atu Rahmani wa shi'atu fulanin shi'atu shaitani. To kaga ana kwama ne tsakanin shi'atul Rahman da shi'atul shaitan. Kaga kowa da yana da shi'a.
Neman jarin naira 800,000 zuwa naira miliyan 3, to billahi lazi ga dama ta zo da zaka samu jarin wannan kuɗin. Ko ba wani abu ake buƙata ba, kun ga wannan bishiyar ita kaɗai ake buƙata, liking kawai ake so ka danna so ɗaya. Kamar yanzu in ka danna yanzu, to ba za ka ƙara dannawa ba sai gobe kamar yanzu. Liking kawai za ka danna wannan bishiyar. So da farko dai shi wannan project ne ya fito daga ƙasar South Korea. Kuma kamar yadda kaga WhatsApp ana yin chatting, to shi ma haka yake, Berry Chat sunan shi ma kenan. So zan nuna maka yadda zaka buɗe wannan abu da kuma yadda ake yi da kuma yadda zaka tara coins. Wannan coins ɗin zan nuna maka yadda zaka canja shi ya dawo dala, daga dala kuma ka maida shi zuwa kuɗin Najeriya, naira ko kuma sefa. Shine kawai abin da ake buƙata, ba abin da zaka yi. Amma fa ka sani ana buƙatar kullum ka danna wannan bishiyar. Idan ka san ba za ka danna wannan bishiyar ba, to kan ma ka buɗe da suna na, ka je can ka buɗe da wani suna. Kar ka zo ka ce na ma ƙarya. Kullum in dai zaka danna zaka tara coins. Wannan shine. So da farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan Berry Chat. Kun gan shi? So bayan ka yi downloading ɗin application ɗin, so screenshot na farko zai nuna maka wani rubuce-rubuce, gashi na an sa OK. To ka danna wajen OK ɗin nan. Bayan ka danna OK, screenshot na biyu sai ka danna allowed. Screenshot na uku aka ce continue with Google ko? Sai screenshot na huɗu aka ce ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar ka danna agree. Screenshot na shida ka rubuta sunanka da ke jikin ID card. Kar ka sa sunan da baya jikin ID card ɗinka, domin akwai verifying, akwai KYC. Screenshot na bakwai shi kuma aka ce ka sa username, ma'ana sunan nickname, sunan banza, kamar suna dai kowane irin suna ne, sunan banza haɗe da number. Kamar misali agwagwa 1 ko kaza 2 ko ma dai me dai su. In ka sa sunan kuma ka ga bai yi ba, to wani ya riga ka sa wannan sunan. Sai mu je screenshot na takwas, aka ce a sama ka danna all agree, a ƙasa kuma ka danna agree. Screenshot na tara aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka, to suna na za ka rubuta Cizo 12, ma'ana Cizo 12, C ɗin farko babban letter. Idan kuma ka san ba za ka dinga dannawa kullum kullum ba, ka sa sunana, nemi sunan wani ka sa. Wannan shine invitation code ɗina. Kai ma za ka iya gayyata wani. Duk in ka gayyaci mutum ɗaya suna ba da 0.6 point 2 Na shi wannan point na coins ɗin nan. So wannan abin shine kaɗai za ka yi. So a gefe guda kuma, bayan ka danna wannan bishiyar, zai nuna maka berry, sai ka danna berry. A ƙasa zai nuna maka times, sometimes zai nuna maka times 10, ka danna times 10. Sannan a gefe guda wannan akwata wata nan lucky box, ana danna shi a ce ka talle talla na 'yan sakanni a baka point, a baka coins. Shine abin da za ka yi. Sai abu na ƙarshe, Interlink sun ba kowa dama ya je ya KYC. So ka je YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink, ka tabbatar da ka je ka yi KYC. Yanzu haka ma suna yi wa mutane migration, ana tura mutane coins ɗinsu, zango na ɗaya kenan. Dan haka tafi YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink, za ka ga bidiyo, sai ka kalla, sai ka yi ƙoƙari ka yi ka sa ID card ɗinka. Allah ya ba mu sa'a. Wannan project ɗin na Interlink za a yi launching ɗin shi a December 2026. Kaga nan da wata nawa kenan? Nan da wata 4 ko 5. Kafin lokacin na san ka tara. Ni ma ina nan ina yi kuma na tara. Kun ga balance ɗina. Allah ya ba mu sa'a. A yi share ɗin wannan bidiyon. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Yau ba.